Misalin wanda ya kunna wuta ne, ina jin abu abin daki daki, ya kunna wuta ko ga wani mutum ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, a lokacin da ta haske ta haskaka abin da yake gefensa, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah subhanahu wataala ya buce wutar, sai Allah subhanahu wataala kuma ya tafi da gannansu ba sa gani. Wato sai da wutar ta haska musu wasu abubuwa na tsoro, bayan dama a cikin duhu yake, sai ya haska wuta sai yake ganin gabansa, ya gano wani abu na tsoro, ya gano guri mai kyau, ya gano mara kyau, sai Allah subhanahu wata'ala ya bice wannan haske, sannan ya tafi da gannansu ba sa gani. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsiruna, sai ba su a cikin duhu ba sa gani. Allah ya ce ba iya gani ne ma ba sai summun ba sa ji, kurame kenan, bukumun ba sa magana, ba sa iya neman taimako, su ce da Allah ku zo ku taimake ni, ku zo ku yi min jagora, dan Allah wani yana kusa ya zo ya ja hannuna kada na faɗa ramin can, ba sa iya magana. Shine ma'anar bukmun. Summun ba sa ji, bukmun ba sa iya magana, umyun kuma ba sa gani da ido. Fahum la yubsiruna, alhali su ba sa gani. Fahum la yarji'una, kuma su ba sa komowa. To wannan shine misalin munafikai, cewa mutum yana cikin gurin tsoro, a cikin bakin duhu, sai ya kunna wuta, sai ya gano abin da yake gabansa, kawai sai ya makance. Ya gano cewa ga ramuka, ga duhu, ga tsoro, ga komai, sai ya makance, kuma sai ya baibanci, kuma ya kurmanci. To wannan haka munafiki yake, yana fagauniya a cikin jahilci, yana fagauniya a cikin bata, yana fagauniya a cikin masifa da halaka. Fahim la yabsuruna, su ba sa komowa. Zamu ba ayoyin daki daki. Wato Allah subhanahu wataala ya ce fahum la yubsirun, ai ba sa koma, ba sa komowa zuwa me? Allah bai ce fahum la yubsiruna ila kaza ba, sai barka haka. Sai ka ɗau duk abin da ka sani na daidai. To munafiki baya dawowa zuwa daidai, baya dawowa zuwa addinin gaskiya, baya dawowa zuwa ya ga hanya ta daidai a wannan duhun da yake ciki, baya dawowa ya zuwa musulunci na gaskiya. Duk fahim la yusiruna, duk wata ma'ana da za ta kyau to ka sa ta a ciki. Allah bai faɗa ba, ya barka dan kai ta iyo a cikin gonar ma'anoni masu kyau. Allah subhanahu wata'ala yana cewa su sun yi imani ne a da, sai suka kafirce. To shine ma'anar Allah da ya ba su dama suka haska wutar. Wannan wutar da suka haska suka gano gaskiya ita ce imani. To da suka kafirce shikenan sai ɗuf Allah sai rufe idonsu. Shine misalin abin da ake yi, cewa hasken da suka samu dama Allah subhanahu ta'ala can ba kurame ya halice su ba, ko ba haka ba, ba bai ba ya halice su ba, a'a suna ji, suna gani, suna magana, suna da lafiya. Wannan shine me? Shine basira da Allah ya ba. Sai suka haska wuta, shine addinin musulunci. To sai suka bata da gangan, sai Allah Ubangiji ya tafiyar da hasken su. Wannan shine misalin da Allah subhanahu ta'ala yake bugawa. Ibn Jarir yana ganin cewa wannan aya ba tana magana nema akan wanda ya taɓa yin imani ba, tana magana ne akan wanda bai taɓa yin imani ba, misalin wanda bai taɓa yin imani ba ne. Sai dai malamai suna ce masa abin yana da buƙatar dubawa. Ya kafa hujja ne da faɗin Allah subhanahu ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa hum bimu'minina, a farkon sura. Daga cikin mutane akwai wanda zai ce ya yi imani da Allah kuma bai ya yi imani da Allah da ranar lahira, alhali bai yi imani ba. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar musu da mai cewa ba su yi imani. Abinda ake nufi ba su yi imani na gaskiya ba, amma suna cewa sun yi imani a baki. Kuma musulmai sun sallama cewa sun yi imani, suna auren musu da 'ya'ya, suna binne su in sun mutu, su ne musu sallama da sauransu. Amma Allah ya san ba su yi imani na gaskiya ba. Shi da wannan kafa ayar ya kafa hujja kan cewa wa ma hum bi mu'minin, Dama ba su yi imani ba. Kuma wannan aya ta fara ne daga farkon inda Allah subhanahu wataala ya fara magana akan munafikai. Amma abin da yake daidai shine tabbas wannan aya tana magana ne akan munafikai, cewa sun yi imani, sun kunna wannan wutar, sai kuma suka kafirce, sai Allah ya tafi daga nan su. Wannan ita ce fassara mafi kyau daga cikin fassarorin da malamai suka yi. Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Abin da ya faru gare su ya faru ne saboda sun yi imani kuma sai suka kafirce a cikin suratul munafiq. Sai Allah ya ce fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya rufe akan zuciyarsu, fahum la yafqahuna, sai ya zama ba sa fahimta, ba sa gane komai. To akwai wata balaga a larabci a wannan aya. In muka duba, an fara magana ne da jam'i, sai aka ƙare da mutum ɗaya. An fara magana ne da mutane da yawa, sai aka ƙare da mutum ɗaya. To wannan balaga ce a larabci. Yadda abin yake shine masalu hum, misalin su, su suwa? Su munafukai, wato suna da yawa kenan. Sai kuma Allah ya dawo kamathalil ladhi istawqada nara, kamar misalin mutumin da ya kunna wuta. Ka gani ana maganar mutane da yawa, sai aka dawo mai maganar kaɗan. To wannan yana da misali a larabci wanda yake nuna balaga, kamar Allah subhanahu wataala da yake cewa ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Za ka gansu suna kallo zuwa gare ka kamar kallon wanda wato idanunsu suke jujjuyawa. Ina fata an gane. Kalladhi yughsha alayhi min al-maut, kamar kallon wanda aka buge shi saboda mutuwa. Ana magana akan jam'i, ra'aitahum yanzuruna, duk wannan magana akan jam'i, sai aka dawo aka ce kallazi, kamar wanda. To sai wasu malaman suka ce me ake nufi da wannan masaluhum kamathalil ladhi din? Sai suka ce akwai takadirin zance a nan, ana kaddara wata magana, shine kamathali qissatihim, wato mithlu qissatihim ka qissati alladhi istawqada nara. Misalin kissar su wannan munafukan kamar kissar wanda ya kunna wuta ne. Sai ya zama magana ta dace, wato kissar munafukai kamar kissar wanda ya kunna wuta ne. Wasu kuma malaman suka ce almustawqidu wahidun li jama'atin ma'ahu, wato shi wanda ya kunna wutar ai ɗaya ne ko ba haka ba, amma kuma yana tare da mutane waɗanda suke tare da shi. Haka wasu malaman suka faɗi ma'anar allazi istawqada nar. Ibnu Kasir yake cewa wannan abin da aka yi ana cikin magana da yawa a dawo mutum ɗaya, ya ce balaga ce mai kyau, balaga ce mai kyau, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa falamma adaa'at ma hawlahu, a lokacin da ta haskaka abin da yake gefen sa, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsiruna, sai ba su a cikin duhu suna wato basa gani. Allah ya magana ne da falamma adaa'at. Akwai bambanci kuma tsakanin ad-daw'u da an-nur. Duka haske yake nufi, amma ad-daw'u shine wanda yake da zafi kaman zafin rana, ad-daw'u kenan. Shi kuma an-nur shine wanda yake da haske amma da sanyi, wanda ba shi da zafi. To da Allah ya tashi sai ya ce wasu malaman suka ce a'a, yakadul barqu yakhtafu absarahum, abin da ake nufi cewa me shari'ar alqur'ani ta kusa ta haska a ga al'aura, a ga tsaraicin munafiki. Wato yadda alqur'ani yake bayani filla filla daga siffofin munafikai har ya kusa ya makantar da su a gansu tsirara, shine abin da ayat take nufi. Saboda filla-fillan da alkur'ani yake yi da maganar munafukai da siffar su, shine har ma idan ma mutum ya tsaya ma ba dan abin Allah ya ɓoye shi ba, za ka iya gane munafiki sir, sai dai ba ka isa ka nuna ba ka ce wani munafiki ne. Za ka gan shi baya sallah sosai, za ka gan shi yana yawan munafurci. Sai musulmai sun faɗa abu sai ya je ya gaya wa kafirai, sai musulmi sun tsara kaza sai ya ba da haɗin kai. Malam ka gan shi ka rasa kansa, ka rasa gindinsa. To Allah ya yi magana ta alƙur'ani Har ma an kusa a gane tsaraicinsu. Shine abin da wannan aya take. Yakadu albarqu yakhtafu absar. Wasu kuma suka ce yakadu albarqu yakhtafu absarahum, abin da ake nufi shine me? Wato al-musulunci yana haska musu, amma su kuma a duk lokacin da suka yi shakka sai su tsaya cak. Ina fata an gane, sai su zama makafi. Musulunci gashi a haske, amma a duk lokacin da shakka ta shige su sai su tsaya, sai su zama makafi har su zama sun kusa kurin cewa shine ma'anar ya kadul barqu yaqtafu absar. Ina fata an gane. To وإذا كل يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه, duk sanda musuluncin nan ya haska sai su dan tafi a cikin su. Wa idza azlama alaihim qamu, sanda zuciyarsu ta shirka kuma sai su tsaya. To me ake nufi da qamu? Sai su tsaya, ba kawai su tsaya ke kama ake nufi ba, a'a, su tsaya suna imauce, sai su rasa inda za su. Wajen Allah hagu zan ba ne, sai ya gafa kamar ɗaza rami ya hasko cewa a hagu da rami, ko straight zan tafi, kawai ci gaba zan yi, sai su akwai tsidau, akwai aya aya. Ko ku hagu zan yi, sai su ga kai kamar fa an haska musu wani gungume man dutse da in sun je za su buge shi su faɗi. Duhu dilim, ba haske, gaba shakka, baya shakka, ko ina shakka. Dan haka ba yanda za su yi illa su tsaya cak. Sai ka gansu malam sun tsaya, sun kasa gaba, sun kasa baya addinin musulunci. Shine ma'anar wa idza azlama alaihim qamu, sai su tsaya a ɗimauce. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a karatun baya cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala zai saka wa munafiki, zai saka wa munafiki ne da irin wannan misali. A lahira za a tashi kowa na da haske, ko duk wanda yake alwala ya ikhwani sau biyar a kullum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi garantin hadisi da izinin Allah, garantin hadisi cewa duk wanda yake yi ko yau ya mutu, yau yaushe mana talata, ko yau Litinin ya mutu, to zai tashi yana haske. Duk inda yake wankewa na alwala shikenan wahala ta yanke, kuma sai daɗi, sai haske. Haske za a tashi duk inda kake alwala sai tashi haske. To su munafukai za su tashi da wannan haske a ranar tashin kiyama. Amma kuma suna tafiya, suna tafiya, sai ya bici, sai su rasa shi, sai duhu, sai su ga tsakaninsu da sauran musulmi akwai wani duhu, sai su dinga cewa ku tsaya, sai su ce ku koma baya, a ce musu ku koma baya ku samu wannan haske, a yi musu suma izgili. To Allah kuma ya ba mu labarin kuma musulmai waɗanda Allah subhanahu wataala su kuma zai tashi yaya suke. Sai Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi'aymanihim. A ranar tashin kiyama zaka ga hasken mu'minai da hasken mu'minai maza da mata, domin duk abin da ake faɗa a Alƙur'ani to yana haɗawa maza da mata. Ina fatan gane, ba yanzu mun yi siffar munafiki ba, to har da munafika. Duk wacce daga an shirya wani abu za ta je ta gaya wa kafirai, duk wacce daga tafiya ta tafiya za ta kawo matsala a tafiya, to ita ma har da ita ta shiga cikin wannan aya. Maza da mata, haka Allah subhanahu wataala ke faɗa. Idan ake ta faɗa mu'mine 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 mu'mine, to har da mata. Ina fatan gane. Saboda haka yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, hasken su na gudana a gaban su da bayan su, ko ina haske malam, ba tsidau ba komai, hanyar ma fes, ga ta hanya fes, ga kuma haske. Ana ce musu bushra kuma al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Albishirun ku a yau shine aljannu, shine wato aljannatai, sune aljannoni, sune wasu aljanna masu yawa, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suna gudana a ƙarƙashin su. Allah Ubangiji ya sanya mace. A wata ayar Allah subhanahu ta'ala yana cewa wato yawma la yukhzi Allahu an-nabi, a ranar kiyama Allah ba zai tozarta annabi ba, Allah ba zai tozarta wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi ba na daga mu'min. Yace nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, hasken su na gudana a gaba gare su da kuma a damammakin su. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, daga sun ga abin da aka yi wa munafukai sai su rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka ishe mana da hasken mu, Allah ka yanke mana wannan haske kamar yadda ka yanke wa munafukai. Atmim lana nurana, ya Allah Ubangiji ka cika mana hasken mu, waghfir lana, Kuma ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, domin kai mai ikon yi ne akan komai, mai ikon ka kai mu wannan haske ne har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sha daga alkausara mu shiga aljanna. Wannan shine siffa ta muminai da kuma siffa ta munafikai. Siffa ta muminai a duniya suna bin gaskiya, siffa ta munafikai a duniya ba sa bin gaskiya. Siffa ta muminai a lahira suna da haske har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har shiga aljanna. Siffar munafikai a lahira suna da ɗan haske ɗan kaɗan, don ba a ce kafirai suna da wannan hasken ba, ko ba haka ba? Munafukai da suka zo suka yi wannan ɗan daɗin bakin, to an saka musu, kasu ce Allah ya zalunce su, Allah ba ya zalunci. Wannan la ilaha illallah da suka ce da sallar da suka yi da riyar da me, an ɗan tattara an ɗan ba su haske wanda ba inda za shi, amma dai mai an saka musu da wannan gaskiya da suka yi ta la ilaha illallah da suka ce iya daidai gwargwadon imaninsu an ba su wannan haske. Saboda haka wannan aya tana da taɗin ma'ana, tana da daɗi, tana da wato lagwada kan cewa Allah subhanahu ta'ala zai iya siffanta abin da yake a ma'ana sai ya kawo maka shi a garinka ka gan shi. Kaddara mutum ya fita bayan gari ya samu kansa a wannan, lalle zai ce lalle Allah Ubangiji ya raba mu da munafurci. Munafiki haka yake, yana cikin ruɗu, ba shi da straight forward, yana cikin ruɗu da yawa. To wannan aya take nuna mana cewa mutane kala-kala ne. Akwai muminai masu tataccen imani, sa'annan kuma waɗannan muminai masu tataccen imani su ne waɗanda aka faɗa a farkon wannan sura. In ka cire alif lam mim daga zalika ɗin, duk siffa ce ta muminai. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lisuwa lil muttaqin, har zuwa aya. Ina fatan gani. Sa'annan kuma tatattan suwa kafirai su ne waɗanda aka faɗa a ayoyi biyu, innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa lahum adhabun azim. Sai jama'a ta gaba su ne munafukai, munafukai zalla su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a misali da aka yi na wuta. Waɗannan su ne munafukai mai zalla, cewa ba wani maganar, kawai su suna kunna wutan nan shikenan sai suka makance, suka kurince, suka bebance. Wayannan su ne tatattun munafukai. Ina fatan gane. Su ba maganar wai wutar ta dan kunnu, kawai daman su somon bokumon omiyun, su ne tatattun munafukai. To sai kuma waɗanda suke munafukai ne amma suna da wani abu na imani, shine aka yi mana misalin ruwa da shi. Ina fatan gane. Su ne waɗanda suna cikin ruwa, su ba makafi ba ne, amma da Allah ya so da mai da musu makafi, amma bai mai da su makafin ba. In an yi haske walƙiya su ɗan ci gaba, in ta tsaya su tsaya, can gaba ma an ɗan ƙara walƙawa su ɗan ƙara gaba. To haka suke, wato su suna da ɗan imani. Shine Allah subhanahu wataala ya ba mu misalin su a cikin misalin da ya buga na ruwa, wanda sun ɗan fi na farko sauƙin hali. Ina fata an gane. Malamai suke kafa hujja da waɗannan misalai biyu cewa ashe munafurci kashi biyu ne, kamar yadda muka yi misali cewa akwai munafurcin da zai fitar da mutum daga musulunci, shine duk wanda zai shakka akan la ilaha illallah, duk wanda zai shakka wa Allah nan ɗaya ne, duk wanda zai zama shine problem na tafiyar musulunci, kullun yaya zai ga bayan musulunci, wannan ba musulmi ba ne. Shine aka buga mana misali na wuta da shi. Amma wanda kuma yake da mushkila to ya danganta, kamar wanda zai yawaita yin ƙarya, wanda zai yawaita cin saba alƙawari da sauransu, to kuma wannan shine yake da problem. Idan gaskiya ta zo zai bi, idan kuma ɓata ya zo zai bi, wanda shi ake cewa kufrun amali, kaba'ira ce daga kaba'irar zunubi, baya fita daga musulunci wanda yake yin ta. Allah Ubangiji ya raba mu da ƙananan zunubai da manyan su. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, ya gane da mu. Mai Allah subhanahu wa ta'ala.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء
To Allah ƙarshen wancan aya yana cewa walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala mai iko ne. Malamai suka ce me hikima na kulle waɗannan ayoyi da cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir? Malamai suka ce domin Allah subhanahu wataala ya jan kunnen su ko? Ya ja kunnen su cewa kada fa ku yi wannan hali na munafurci, sai suka yi. To sai Allah subhanahu wataala yana yake cewa da Allah subhanahu wataala ya so da ya tafiyar da jinsu. Ma'anar qadir shine qadir, Allah mai iko ne akan ya tafi da jinsu, ya tafi da gannansu. Sa'annan malamai suka fassara aw ka sayyibin da fassarori da yawa. Wasu suka ce aw ko wato misalin munafukai ko dai wannan ko dai wannan, duk wanda ka ɗauka yayi. In ka ɗau misalin ruwa, misali ne na munafukai. An ka ɗau misalin wuta, misali ne na munafukai. Aw tadullu ala tasawi, aw tana nuna wato daidaita, wato in ka ɗau wannan to misali ne, in ka ɗau wannan ma misali ne. Wasu kuma suka ce aw tana nufin koko koko, wato ko wannan ko wannan, duka wanda ka ɗauka misali ne na me, na munafiki. Wasu kuma suka ce aw ɗin nan tana nufin wa, wato ƙari. Ga wannan mun yi to wa, au ɗin nan wa wato ƙari. Saboda haka an ba da misalai ne guda biyu, ba wai ana nufin ko wannan ko wannan ba, ana nufin dukkan biyun, dukkan ne misali ne akan munafukai. Wannan dai magana ce ta nahawu. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, tsammanin ku za ku ji tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, was samaa bina'a, ya sanya muku sama ta zama gini mai ƙarfi wanda zai kare ku. Wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar muku da wannan ruwan ‘ya'yan itace don su zama arziki gare ku, kyauta, kyauta. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Dan haka kada ku sanya wa Allah abokan tarayya alhali kuna sani. Akwai sirrika a cikin wannan ayoyi da yawa guda biyu. Na farko dai Allah subhanahu wata'ala sai da ya gaya mana waɗannan group guda uku na mutane, muminai, kafirai, munafukai, sai ya jawo hankali gaba ɗaya, bai ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya ce ya ku kafirai, ya ku munafukai, ya ku musulmai, gaba ɗayan ku kowa ya tsaya nutsu, kafiri ya tsaya nutsu, munafiki ya tsaya nutsu, mumini ya ƙara nutsuwa, ku taru gaba ɗaya musulman duniya ku bauta wa Allah. Ba ku da abin da ya wuce bauta wa Allah subhanahu wataala. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda shi ya samar da ku, shi ya samar da ku. Samarwa ta fi komai, samarwa, ni'imar samarwa ta fi komai. Malamai suka ce da mutum iyayensa za su haife shi, sai ya zama tun yana jariri, ka ce shekara ɗaya, ka ce wata ɗaya, ka ce kwana ɗaya, yana jariri ya bar hannun iyayensa, sai ya faɗa hannun wasu daban, suka ci da shi, suka sha da shi, suka sa shi makaranta, ya girma, ya yi komai, ya yi kuɗi da yawa, ya yi ‘ya'ya. Sai ya tunanin kamar iyayensa ba su yi masa komai, ko ba kawai ba su taɓa ba shi riga ba, ba su taɓa ba shi wando ba, ba su taɓa biya masa school fees ba, ba abin da iyayensa, sai ya ga kamar iyayensa ba su da daraja akan. Sai malamai suka ce ni'matul ijad a'zamu min kulli ni'am. Ni'imar samar da kai da suka yi shikenan sun gama da kai. Babu wata kuma ni'ima da za a zo a yi maka sama da wadda suka yi maka. Saboda me? Su suka samar da kai. Saboda haka Allah yake mana gori ana yi jawo hankalin mu cewa Allah fa shi yayi ka, ko kai kan kanka, kai ka tsara kanka yadda ka ganka, haka fa ka tashi ka ganka a duniya, ba ka da iko akan yatsanka. Ya aka yatsanka ba ka da iko akan. Allazi khalaqakum, wannan da halicce ku me yake so? Kawai ku bauta masa. Sallah biyar, zakka, azumi, abubuwa basita, sauran ku je ku yi ta abubuwan da kuka ga dama. Ibadar ba ta da yawa.
Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu ta'ala baya dora kowa sai abin da zai iya. Saboda haka yake jawo hankalin mu cewa Allah shi ya halitta ku. Kamar mutum ne da babur ɗinsa. Babur ɗinsa shi ya siya, ya tara kuɗi, ya ciyawa, ya kodago, ya noma, ya sai babur sabo sabo dal mal. Shi ya fara hawansa daga China ko daga ina ne. Babur a je dutse, babur ya babur mu tafi gona, babur ya babur, duk inda za ka je da babur ɗin nan yayi. Akwai amfani a gun babur ɗin? Ba za ka yarta shi gefe ba, ba za ka ƙone shi ba, ba za ka sayar da shi ba, ko za ka yi ta zama da shi wai saboda shi babur ne. Shi ya kansa, shi ya siyo kansa, ya zo da shi sakwaya. Ba kai ka siyo shi ba, ka sha wahala ka biya. To haka ya Allah zai yi ka tsaf malam da lafiyarka da garan bawon nan, ka ce kai sallah ka ki kai awa, in ya kona ka har za ka yi raki. Saboda haka ubudu rabbakum, ku bautawa ubangijin alladhi khalaqakum, wanda shi ya halitta ku, walladhina min qablikum, shi ya kai kakan kai kakan kakan, shi ya har zuwa annabi Adam. Ni'ima ce da ba ayo annabi Adam ba duk ba wanda zai zama. Ina fatan gane. Kuma mutum kada ya ji cewa kamar Allah baya son sa. Dan Allah yana son ka ne yi ka, shi yasa baya so ka kashe kanka. In zafin duniya ya zafi ya cika ce kai bari mu suicide, bari mu rataye kaina. A'a, ka rataye, Allah yana son ka. Duk yanda ka ganka Allah yana son ka. Dan haka kaka kashe kanka, dan haka kaka yanka kanka da reza. Kaka la tu'arrid nafsaka ila al-halak wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, kaka jefa kanka cikin kowanne irin hadari. Allah yana son ka, shi yasa yayi ka. Ba dan haka ba za ka ci kai wahalhalun sallah da yawa. Ga in ka ki sallar ma a kona kai, ga talauci a duniya, ga matata ba ma jituwa, ga kaza ga kaza, ni da Allah ma bai yi ni ba. A'a, kaka faɗa, Allah yana son ka duk da haka. Allah yana son ka. Dan haka ka je ka bauta wa Allah. Kuma daga ka ji ma wani ɗan motsi motsi, daga ka ga mota za ta ɗan faɗi, to kawai insha Allah ka sa ranka aljanna. Kar a ce wane yaya kan ko za mu shiga aljannan nan, ka ce kai ai a'a, Allah yana son, kuma insha Allah zai shigar da kai aljanna. Ina fatan gane. Ba ka ce la ilaha illallah ba, ka ce la ilaha illallah, ka sa rai sama da kin, sama da tsoro, musamman in mutum ya kusa mutuwa. Malamai suka ce ya sa rai da aljanna sama da tsoro, amma mutum yana da lafiya garau, to ka sa tsoro da yawa sama da mai sa rai. Tsoro da yawa ya fi yawa cewa ka lafiyar nan fa da nake da ita fa Allah zai iya cirewa, kai ka zanna. Saboda haka Allah yana jawo hankalinmu cewa me kowa ya ji daɗi, amma a bautawa Allah. Allah bai ce kar a ji daɗi ba. A bautawa Allah, a ci nama, a ci kaza, a sha yogurt. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum. Amma ku bautawa Allah subhanahu wataala, wanda watan nan ba ta da yawa a cikin yau daga a 24 hours in ka zare bautar Allah za ka ba ta da yawa. Ina fata an gane. Saboda haka Allah yana son mu. Duk jama'ar masallacin nan da ma garin nan, Allah yana son mu, dan garin nan alhamdulillah ba a ko ba haka ba. Saboda haka duk wanda ya yi shi musulmi, Allah yana son ka. Ya ƴan uwa, anan zan ja hankali kan cewa duk Qur'ani abinda Allah ya fara yin umarni da shi shine tauhidi. Duk Qur'ani kuma abinda Allah ya fara yin warning da shi, last warning, shine me? Shirka. Wato yanzu ba maganar gabbai ake ba, ba maganar sallah ake ba, ba maganar azumi ake ba, maganar babbar riga ake ba, ba maganar komai ake ba, yanzu maganar zuciya ake. Yi bauta ka kaɗaita Allah, sannan kuma kada ka yi shirka. To ashe dole mu san bautar Allah, kuma sannan dole mu san shirka. Wai wani daga kana maganar shirka sai ce kai ka fiye tsanani, komai wai ko shirka, komai shirka, ai shirka kai wallahi komai shirka, ni wallahi ba na son zama da kai. Daga an fara zance za ka fara magana shirka, sai ka tambaye shi, kai jama'a, yanzu da shugaban ƙasa ne ya rubuto ma wasiƙa, farkon umarni da ya shine, wane ina son ganin ka office.
Shine umarni na farko. Wani hani na biyu shine wane kada misali ka ƙi yin sharar ƙofar gidan. Shin za ka kula da wannan ma'anar shara da ma'anar kaza, za ka bi ta ko ba za ka bi ta ba, ko za ka ringa wasa ne? Dole ka bi. Don haka awwalu ma bada'a bihi min al-awamir fi kitabihi at-tauhid, wa awwalu nahyin bada'a bihi fil Qur'an ash-shirk. Fala taj'alu lillahi, farkon umarni shine fala taj'alu lillahi andada. Wato farkon abinda nake nufi nahayi, hani shine kada ku bautawa Allah tare da wani, kar ku haɗa kowa tare da wani, kar ka kira Allah tare da wani, ko ba haka ba? Ka ce ya kai Shehu Dan Hodi ya taimaka min, kada ka yi haka, Allah ya hana. Ina fatan gane. Idan ka ji wani yana yin haka, kada ka zazzage shi, ka ce kai baka san ba shirka ba, eh ba mu je karatu mun ji an ce abinda Allah ya fara umarni da shi shine shirka, za ka zo ka ringa shirka, kai mushriki ne. La, sai ka bi shi da lalam, sai ka bi shi da makarimul akhlaq, sai ka bi shi da ƴar kyauta da hikima. Haka ga masa cewa na ji a karatu ana cewa ba a cewa ya Shehu Dan Fodiyo ka taimake shi, sai ka ce ya Allah ka taimake. Idan ya ce wai Shehu Dan Fodiyon ba malami ba ne, eh kun ga masu raina malamai ku, sai ka ce a'a, da Shehu Dan Fodiyo da annabi wa ya fi? Me zai ce maka? Annabi sallallahu, duk muminin gaskiya zai ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi Dan Hodi, ya fi kuwa ko? Amma sai ka ce masa to annabin ma an ce kada a kira shi. Me hujjarka? Fala taj'alu lillahi andadan, kada ka hada kowaye, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko babanka ne, ko Shehu waye, kada ka hada shi tare da Allah subhanahu. In dai a wajen bauta ne zaka faɗi ka ce wani taimake ni, sai Allah kaɗai za ki. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Shi kuma umarni na farko shine ya ayyuhan nas u'budu rabbakum, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Alladhi khalaqakum, wanda shi ya halice ku. Waye ya halice ku? Shehu Dan Kuɗi ya halice ka, annabi ya halice ka, annabi ba shi ya halitta. Ina fata an gane. Saboda haka idan an ce kada a haɗa Allah da kowa, ko da annabi ne, ba ana nufin annabin wato ana kaskanta shi ba ne, astaghfirullah, uzuri, ba ana nufin ana sauko da darajarsa ba ne, a'a yana nan da darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Amma idan tauhidi ya zo, to ba a haɗa kowa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka Shehu Dan Fodiyo mutum ne wali, mutum ne shehi, mutum ne mai daraja har tashin alƙiyama, amma kuma ba a ce a kira shi lokacin da za a faɗi, balle har a rataye hotonsa dan ya ceto ko dan ya ikhwani, ya ikhwani, ka sa hotonsa a wuyanka, hoton Shehu Dan Fodiyo ya yi maka me? Ya zo ya taimake ka, ka manta da Allah. Taimako, la haula wala quwwata illa billah. Wannan fa ya yan uwa ya fi kowane irin zunubi. Ka haɗa Allah da kowa ya fi kowane zunubi. Shi yasa Allah ya buɗe Alƙur'ani da shi. Tunda muka faro tafsirin nan, ba mu zo do's and don'ts ba, ba mu zo yin umarni kar ka yi na yi bari na bari ba, ba mu zo ba sai a nan yau. To farko shine kai tauhidi, ba ce sallah ba, ba ce zakka ba, ba ce komai. Na biyu kuma me? Ka kai shirka, ka haɗa Allah da kowane ne subhanahu wataala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sauran bayanai sai Allah ya kai mu gobe. Allah Ubangiji ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ba mu ikon gushe mata. Allah Ubangiji ya sa mu daga cikin bayansa waɗanda suke azumi kuma Allah ya karɓa musu. Da saura. Akwai saura? Kafin shida? Masha Allah. To bari mu ƙara. A hadisin da At-Tufail ibn Sakhbar ya rawaito, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai. Ƙarshen wanda ya mutu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa? Shine Tufail. Ina fata an gane. Ko kuma Abu Tufail, afwan, sunansa Abu Tufail, shine ƙarshen wanda ya mutu daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Tufail ibn Sakhbara ya rawaito hadisi.
Wato ya kasance yana bacci, sai ya je ya tafi ya tarar yana wucewa akan Nasara, wato yana bi ta kusa da Nasara, su ne wa Kiristoci. Sai ya ce musu, aha, ya ku taron Kiristoci, ai ku ne mazaje, ba don matsalar ku ɗaya ba, ba don kuna cewa annasara ibnullah ba, don kuna cewa wato Isa dan Allah ba ne, da ku kowa mazanta. Sai suka ce, yo ai kuma ku ne mazaje ya ku musulmi, ba dan kuna cewa masha Allah wa sha Muhammad. Abinda haka Allah ya so, haka annabi ya so. Ina fata an gane. Saboda haka haka ya gaya musu a cikin mafarki yake kallon wannan. Sai ya ƙara gaba, sai je ya samu Yahudawa, sai ce, ya ku Yahudawa, ai ku ne mazaje, ba wani namiji a duniya sai ku, ba dan kuna cewa Uzairu ibnullah. Ina fata an gane, ba dan kuna cewa Uzairu dan Allah. Sai ce, to kuma musulmi ku ne musulmai, ba dan kuna cewa masha Allah wa sha Muhammad. Haka Allah ya so, haka annabi ya so. In Allah da annabi ya so, in Allah da me da annabi suka so. Ce ba dan kuna cewa in Allah da annabi suka so ba, da kun zama number one. To da safiya ta yi, sai zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya masa abin da ya gani a mafarki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau huɗu ba, fa asna ala Allah, sai gode wa Allah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in. Sai ya huɗu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, amma ba'du, bayan haka ku saurara ku ji ya ku taron musulmi, fa inna Tufail ra'a ru'ya. Yace Tufail ya ga mafarki, yayi mafarki. Wa akhbara biha man akhbara minkum, ya gaya wanda ya gaya wa a cikin ku. Dama ya ce ka gaya wa wani? Tufail ya ce eh, kafin na zo wajen ka ya manzo Allah, lalle na gaya wa wani. Sai ce wa innakum qultum kalimatan, sai ce daman fa kuna ta faɗan kalma, kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha, wani dalili ne yasa in hana ku faɗinta. Wannan ma da fa'ida a cikin wannan hadisi. Ashe yanzu dai bayanin da na gama cewa idan kaga mutum yana sako, to akwai matakai na hana sako. Misali, mutum ne baya sallah, kuma misali baya zuwa makaranta, kaddara zuwa makaranta. Shin da wanne za ka fara? Da sallah ko da zuwa makaranta? Daga ka tashi sai ka ce maza maza shirya ka tafi makaranta, mai fashin tsiya, kaza kaza kaza. Da me za ka fara? Shin da makaranta za ka fara ko da sallah? Sallah. To sai ka ga mutum yana shan taba kuma baya sallah. Shin da wanne za ka fara? Ya daina shan taba ko kuma ya ringa sallah? Ya ringa sallah. Don haka idan ka zo ka ce a lokaci ɗaya za ka hana komai, to za ka rasa biyu. Zai ce wannan ya cika ni da wa'azin kaza, don haka zai ci gaba da shan tabarsa kuma ba zai sallar ba. Amma in ka jawo hankalinsa, haba wani, haba wani, ai ban zaton za ka yi haka, Allah ya halicce ka da lafiya amma ka ringa wasa da sallah. Sai ce a wallahi zan ringa sallah, sai ringa sallah. Daga baya in dai mutum yana sallah, to ko zai bar sabo da izinin Allah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sai zama ma baka buƙatar ka zo ka hana shi sauran, baka buƙata. In dai ka jawo hankalinsa yake zuwa sallah, yake zuwa masallaci, shikenan zance ya kare. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yana wannan huɗuba sai ce ka innakum qultum kalimatan kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum anha. Daman kuna ta faɗar wata magana, amma kaza wa kaza, hadisin ba a kawo mai ba. Sai ce wani dalili boyayye, Allahu a'lam wanne dalili ne, hadisin bai kawo mana ba. Amma dai mun san cewa matakan hana sako yana da yawa. Idan ka hana babba shikenan ƙanana sun shiga. Ina fata an gane. Kuma shirka ita za ka fara hana mutane, shirka da bautawa wani tare da Allah ita ce ta farko, kafin a zo sallah, kafin a zo zakka, kafin a zo hajji, kafin a zo, kafin a zo, kafin a zo. Kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum ana fala taqulu ma sha Allah wa sha'a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace daga yau kar wanda ya ƙara cewa in Allah da annabinsa suka so. Daga yau.
Walakin qulu, sai dai ku ringa cewa ma sha Allahu wahda. In Allah kadai ya so. In Allah ya so kawai za a ringa cewa. Mu ma alhamdulillah yanzu me muke cewa? In Allah ya so ko in Allah ya yarda. Duk wanda ya ce in Allah da annabi ya yarda ya isa. Ina fatan gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa walakin qulu ma sha Allah wa sha'a ma sha Allah wahdahu. Ku ce in Allah ya so shi kadai. Wannan hadisi me yake nuna mana? Yana nuna mana fala taj'alu lillahi min andada, kada ku hada kowa da Allah subhanahu, ko da waye, ko da annabi ne. To kuma an hada Allah da annabi, to sauran mutane karabiti, sauran karabiti. Ina fatan gani. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa me Allah subhanahu wataala shi kadai ake kira. Wani malami yana cewa fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu jahid. Shi ina mamakin wanda ya ma za a mutum ya bauta wa Allah, ya za a yi mutum ya musu da Allah, ya musu da Allah kashi biyu ne, ko ya musu Allah yana, ko kuma ya musu da hannun Allah. Allah ce ai sallah shi ya ki sallah, Allah ce ai zakka shi ya ki zakka, Allah ce abi iyaye shi ya ringa zagin iyaye. Am kaifa yajhaduhu jahidu, ya mai musu zai ringa musu da Allah. Yace wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Yace a cikin komai akwai aya da take nuna Allah ɗaya. Kai ka tsaya kawai kai tsam, za ka san a cikin komai akwai aya da take nuna Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne tal wahdahu la sharika lahu. Yanzu kawai in mutum ya tsaya ya tuno daga nan zuwa Makka, daga nan zuwa America, daga nan zuwa London, daga nan zuwa ƙarshen duniya, wai waye ne? Wai meye yake bayan masallacin nan? Ban sani. Me yake ƙarƙashin ƙafata daga tsutsotsi da ƙwaruka da ruwa da meye ban sani ba. Wai me yake cikin idonka, ya nake gani? Kawai sai na ga na kalla, masha Allah, na ji daɗi. Ya nake kallo? Ban sani ba. Wai ya nake cin abinci ne? In na ci abinci wai ya yake yi? Ban sani ba. In na ci abinci ko na sha ruwa wai ya suke yi? Suna tafiya guri guda ko suna rabuwa? Ban sani ba. Sai ce Allah nan ku mai girma ne, kuma na zo na haɗa shi da wani wanda bai yi halitta ba ko kaɗan, ko kaɗan bai yi halitta ba. Lalle idan mutum ya tsaya ya nutsu zai tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala mai guda ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala sai ya fara cewa allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya sanya muku ƙasa mai shimfiɗa. Saboda me? Saboda ɗan adam yana son hujja. Ɗan adam yana son me? Hujja. Ko yaro wajen tarbiyya yana son hujja. Ya kamata waɗanda suke da yara su riƙe wannan magana da zan faɗa, waɗanda ba su da yara su ma su riƙe ta, in sun yi yara ta musu amfani. Ina fata ana ji, kowa na ji. Yaro yana son hujja balle babba. Yaro yana son hujja balle musulmi. To musulmi yana son hujja balle kafiri. Kafiri yana son hujja balle munafiki. Saboda haka komai ya kamata ka ringa yi da hujja. Idan ka ga yaro zai taɓa wuta, kawai sai kai baka da hankali, za ka taɓa wuta? Eh, kai baka san wuta ba? Eh, kaza kaza. Ba zai gane ba. Amma an kace masa kar ka taɓa nan, ƙonewa za ka yi zafi, shikenan ba zai taɓa. Ina fata an gane. Yaro yi sallah, shi bai san sallan nan ba, ka ce in ba kai sallah ba za a ƙona ka, shikenan sai sallah. Ina fata an gane. Kada ka kira Allah tare da kowa. Me hujja? Fala taj'alu lillahi, sai ka ba da hujja. To komai yana buƙatar reason, yana buƙatar dalili.